Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan masu sauraro ba su mance ba, ina ga wannan shine our last page. Insha Allahu in ba littafi ne na Maman Shakur wanda ni Maman Hanifa nake ƙoƙarin kawo muku shi. Kafin in ci gaba, ina ƙara tunasar da ku da cewa duk wanda ba ta yi subscribe ba, muna roƙon da ta mamu subscribe, sannan ta taɓa ƙararrawa domin ku ci gaba da samun duk wasu sabbin littattafanmu da zarar mun ɗora. In ba ni kashi na 41. Shi ma zubewa ƙasan ya yi ya bita ba tare da ya fito daga hijabin ba. Ya riƙe ta gam ta yadda ba za ta iya mai gardama ba. A hankali ya ɗora bakin shi kan nipple ɗinta, ihu ta yi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah ka bari." "Wayyo Allah mama." Sosai yanda cinyoyinta da jikinta ke rawa ya ƙara mai wani ƙarfin sha'awa. Ya daɗe rabon shi da mace, ya daɗe sosai. Ya shiga mummatse ta a nan lungun gadon cikin hijabinta, sai da ya ji ta shiru, jikinta ya saki, ko magana ba ta iya yi, sannan ya fito daga hijabin yana kallon yadda ta zauna a ƙasan kamar mai zaman tahiya, kanta a ƙasa. Jallabiyan jikin shi ya cire, tuɓe boxer shi ma ya yar. Sannan ya ƙaraso ya ɗauke ta. Kuka ta sakin mai ta ce, "Don Allah kakkai min komi, kaga ma MP nake yi." Yana kallon ta a hankali ce, "Da yaushe ya zo? Ba ɗazu muka yi sallah tare ba?" Cikin kuka sosai tana ƙoƙarin sauka daga jikin shi ta ce, "Yanzun nan ya zo." Dariya sosai ya buɗe ƙofa ya fita da ita ya ce, "Yarinya, ni ne na jiƙa ki. You are so dripping wet ne sabida smoothing ɗinki da na yi yanzun nan. Now let's go do the main thing, okay baby girl?" Ɗakin shi ya shiga da ita, ya cire mata hijabin, ya kwantar da ita kan gadon. Yana wani irin kallon jikinta, tana kuka sosai, jikinta na ɓari. Dan sosai Abid ɗin ke bata tsoro, bata saba da shi ba ko kaɗan. Gani take ma har ɗan uwan shi ya fi shi raha da barkwanci, dan duk idan za ta haɗu da Adil so dubu sai ya tone ta ya ce mata amaryanmu. Sai jan bargo take tana rurrufe jikinta, ganin yadda yake kallon mata jiki kamar tsohon maye. Murmushi sosai Abid ya hawo gadon da gudu, ta saki bargon ta matsa baya za ta gudu. Ya jawo ta jikin shi, birkicewa ta yi sosai ta ce, "Yaya Abid, please kai min komi, don Allah ka daina, ka daina kallo na, ka bani hijabi na na saka." Girgiza mata kai yayi ya ce, "Ai gani ba ci bane, kuma ni biyun nake so na yi, please sweetheart." Yayi magana yana sa ta a jikin shi duka kamar ya jona ta da electric shock. Haka ta zabura za ta gudu, ya riƙe ta gam a jikin shi da hannu ɗaya kafin a hankali cike da dubara ya cike ɗayan nonon ya damƙe shi gam da ɗayan hannun. Ihu sosai Zainab ta kuma ta kurma, "Wayyo Allah na, na shiga uku mama." Sosai na shiga sosai ta shiga tura shi tana kuka. Shi tsoron nata ma mamaki ya bashi, kana ganin yadda take yi ka san ko hannunta wani namiji bai taɓa riƙewa ba, balle ma a kai ga bums. Bakin shi ya ɗora akan kunnenta, ya tura harshen shi cikin kunnenta yana wasa da bums ɗin cike da wani irin salo. Wani irin ɓarkewa ta yi da kuka sosai tana son ta fisge jikinta, hakan ya sa ya sake ta a hankali ganin tana yi kamar dodo ne ya riƙe ta. Da gudu ta sauka gadon tana jan bargo duk da sanyin AC ɗakin, har wani uban zufa ta haɗa a goshi, jikinta na ɓari sosai. Sauka daga kan gadon yayi, za ta zabura ya ce, "Relax, na fasa miki komi." Don natsuwa ta yi ba tare da jikinta ya daina rawan ba. Buɗe ƙofa ya fita daga ɗakin ya je kicin yana wani irin murmushi, a hankali ya ce, "Duk wayan amarya sai an sha romanta." Vita Milk ya ɗauko ya buɗe marfin ya fita ya koma sama ɗakin shi. Ya shiga ya ajiye Vita Milk ɗin kan center table. Ya ƙarasa can wajen gadon ya jawo drawer ya ciro wani sachet na magani. Balle ƙwaya ɗaya guda biyu ya yi ya dawo ya jefa cikin drink ɗin. Sai da ya tabbatar ya narke sannan ya tashi ya ɗauka ya fita daga ɗakin ya yi ɗakin Zainab. Tana zaune inda ya barta, tana ganin shi jikinta ya hau rawa. A hankali ya ajiye drink ɗin kan center table, warin tausayi fuskar shi. Ya koma wurin wardrobe ya buɗe ya ciro wata doguwar rigar bacci mai kyau peach ya dawo.
Inda take. A hankali ya ɗan tsaya nesa da ita, ya miƙa mata rigan ya ce, "Your crying is breaking my heart. Kin cika tsoro, Zainab. Relax, babu abin da zan miki, okay? Ga riga ki saka, kar sanyi ya shiga jikinki. Bari na juya ki sa." Karɓar rigar ta yi a diddire tana kallon shi irin kallon tsoron nan. Juyawa ya yi ya rungume hannayen shi yana murmushi. Hakan ya sa ta tashi da sauri ta saka rigar, aiko ya mata mugun kyau a jiki. A hankali ba tare da ya juyo ba ya ce, "Kin gama?" Mm. Ya juyo ya yi juyowa yana kallon ta yanda rigar ya bi jikinta, shape ɗinta ya fito sosai. Hannun shi ya sa ya riƙo hannunta, a hankali ta bi shi ta yi bin shi ta yi, ya zaunar da ita a kan gadon, sai ɗarɗar take. Bitter milk ɗin ya ɗauka ya miƙa mata ya ce, "Take this, ko jikinki ya yi relaxing, ki yi bacci, babu abin da zan miki. Ni na yi bacci akan carpet. To kin ji, relax. Oya sha." A hankali ta gyaɗa mai kai, ta kai bakinta ta kurɓa sosai, ta ji daɗin. Hakan ya sa ta miƙa mai. Girgiza mata kai yayi ya ce, "Ki shanye, is bitter milk and is rich for the body. Yana da lot lot of vitamins." A zuciyan shi ya ce, "Vitamin S, vitamin sha'awa ba." Ya yi wani miskilin murmushi. Kaji ɗan duniya. Kafawa a baki ta yi a hankali tana sha, shanyewa ta yi tas, sannan ya karɓi kwalban ya ajiye ce, "Kina jin fitsari?" Girgiza mai kai ta yi, hakan ya sa ya ce, "Okay, sleep. To kar ki damu, babu abin da yayanki zai miki." Kwanciya ta yi a tsorace. Komawa lungun gadon ya yi, ya ɗauko bargon ya zo ya lulluɓa mata, sannan ya ɗau filon gefenta ya wurga a ƙasa, ya kashe wutan ɗakin. Sai bin shi da kallo take cike da tsoro. Sannan ya dawo ya kwanta ran shi fes yana murmushi. Murya can ciki ya ce, "Na baki 15 minutes." Kaji ɗan bariki. A hankali take sauke ajiyar zuciya ya fi so 10, ganin kamar ma yayi baccin shi sabida yanda ta daina jin motsin shi a ƙasan yasa a hankali ta rufe ido don ta nata baccin. Kaɗan kaɗan ta ji maranta na wani ɗaure mata, har ya zo ta fara jin shocking jikinta na mata wani yam yam. Wani irin tsigan jikinta ta ji suna tashi. Memory yanda Abid ya shiga cikin hijabinta ɗazu ya mata mamma yana sha kamar mayunwacin ɗan jariri ne ke ta dawo mata. Hakan yasa ta yi having wani strong nipple erection. Matse kafa ta yi ta mamakin yadda ta ji ta jiƙe sosai. Rintse ido ta yi da ƙarfi don ba ta so tana tuno yadda ya damƙe nononta, amma sai ta tuno take, sai tunowa take haka nan ta ji kuma so take ya zo ya sake yi. To me yasa ɗazu bata ji daɗin abin ba sai yanzu? Wani irin juyi ta ta kife ciki tana nishi saboda murɗawa da cikin ta yayi. Ta saki wata ƴar ƙara, "Ah ah sh." Wani irin mugun murmushi Abid yayi. Kukan da ya ji ta saki a hankali ya sa ya miƙe tsaye da sauri tare da tumɓuke boxer ɗin shi ya yar. Ya ƙaraso bakin gadon cike da damuwa ya ce, "Subhanallahi baby, what is it again? Why are you crying, eh Z baby?" Ji ta yi muryar shi ya ƙara mata wani azaban. Da sauri ta ɗago daga akan gadon, ta jawo hannun shi tana lillimshe ido, ta ɗora akan bums ɗinta da ya ji nipple ɗinta a as strong as rock. Yi yayi kamar bai ji komi ba, ya zauna a bakin gadon yana ɗan shafa kan nipple ɗinta kamar bai san yayi ba ya ce, "Me ke maki ciwo haka, wife?" Wani irin turo mai ƙirjin nata ta yi tana nishi, ta ma kasa magana yanda ya goga hannun shi kan nipple ɗin ya kusa zautar da ita. Janye hannun shi yayi kamar bai gane me take yi ba. Zai tashi daga kan gadon ya ce, "I'm coming, bari na ɗauko wayana and call the doctor." Faɗawa jikin shi ta yi ta sakin mai kuka sosai. Ta kama hannun shi tana turawa cikin rigan baccinta, ta kai hannun kan bums ɗinta tana cusa fuskar ta kan wuyan shi, tana shakan ƙamshin da yake yi da ke ƙara zautar da ita. A ruɗe ya ce, "Menene? Talk to me. Nonon ki ne ke maki ciwo? Ki magana." Kin magana ta yi, sai ƙara danna hannunta take a kai. Kasa daurewa yayi ya ɗan matsa bums ɗin, wani ƙara ta saki, "Ah wash, ka riƙe mini." Da sauri yana wani irin murmushi mara ƙara ya ce, "Na riƙe maki mene?" Shiru ta yi, ta ma cuccusa kanta a wuyan shi don jin nipple ɗinta yayi ya ce, "Wai buƙata na kike ne? Tell me now, kina da wani husband ɗin sama da ni ne? It's my duty to please you, ride you kaman ba gobe. In my duty to.
It's my duty to suck you and play with your bums. Ko me kike so zan maki Zee? Tell me, sha'awa ta kike ji ko should I make love to you heartbeat? Yanda ya magana ya mugun tafiya da imaninta. Hakan ya sa ta ɗago kai ta kallai, ba ta ganin idanun shi sosai sai jajayen lips ɗin shi da ke shining saboda shan su da yake ta yi. A hankali shan su da yake ta yi. A hankali ya janye hannun shi daga jikin riganta, ya kama hannunta ya ɗora a ɗan ƙasan marar shi kaɗan cike da siyasa, sannan ya yi cupping face ɗinta. Ya kawo bakinta dab da nashi, murya can ƙasa ya ce, "I'm gonna fuck you, girl, worry not, okay? It's gonna be a all road, but I'm sure you can take me. Kin ɗan nuna kaɗan, you are 23, right?" Ta gyaɗa mai kai. Gyaɗa mai kai ta yi cike da rashin sanin me ma ya ce yake cewa. Ta cafke bottom lips ɗin shi tana shafa a ƙasan marar shi da hannunta, duk ta ruɗe. Tuntuɓe ta yi da strong erection ɗin shi da ke wulli a iska. Duk da tana cikin tsananin sha'awa, sai da ta ji tsoro, da sauri ta ja hannunta baya. A hankali ya fisge bakin shi daga shan, ya kai hannun shi ya ɗora saman kan bums ɗinta. Ya ja wani irin nishi ta yi, murya can ƙasa ya ce, "Kama min ki wasa da ita, in kina so ni ma ne maki abin da ke so." Cikin wani irin sauri, jikinta na ɓari, ta maida hannunta ta kama. Ta maida hannunta ta kama da ƙarfi ta murza. Ah! Abid ya saki ƙara yana tattare dogon rigar baccin ta sama, ya tattare ya yar a ƙasa, ya jefa ta kan gadon. Tasowa ta yi da sauri za ta biyo shi, ya komar da ita ya hau kanta. Tun daga kan goshinta ya shiga yi mata kiss yana saukowa ƙasa har zuwa abdomen ɗinta. Sosai Zainab ke nishi, maranta ya cika fam, yayi wani irin tauri, sai zuba take bulbul. She is so horny horny. A hankali ya buɗe ƙafafunta cikin wani irin salo, ya ɗora bakin shi a wurin da ya ji yana ƙamshi sosai ba na wasa ba. Ihu sosai Zainab ta yi, ta ɗora hannayenta duka biyun akan shi, tana wani irin bucking up, tana miƙo mai. So take kawai ya zuƙa mata, abubuwan da ta ji suna mata shocking a wurin. A hankali ya sa harshen shi ya yi licking clit nata, ya sa yatsan shi yana shafa the walls, yana nazarin how tight she was. Rawa kafafuwanta suka fara, sai sakin nishi take a wash sosai ya shiga eating nata down then kana ganin yanda yake yi ka san gwani ne. Sosai Zainab ta haukace, bata taɓa sanin akwai irin wannan masifaffen daɗin da take ji ba. "Wayyo Allah na, Nafi a papa, please kar ka daina, a zan mutu papa, wayyo kaka zai cinye ni." A ganin yadda ya juyar mata da ƙwaƙwalwa yasa ya fara using tip of his nose, his tongue and lips ɗin shi yana ya galgala wurin kamar mota na reverse da gaba da baya. Suna dukan walls ɗin. Ƙanƙame kan shi ta yi gam gam, idanunta na juyawa kamar mai shirin passing out, ta ma kasa magana sai wani irin nishi take kamar mai farfaɗiya. Maranta kamar zai fashe. Ganin daɗin na shirin sata ta some ya sa ya ɗago ya hau kanta, ya cafke bums ɗinta yana sha yana wasa da kan ɗayan. Hakan ya sa ta ma manta duniyar da take, sai surutai take masa, "Papa, papa, daɗi. Wayyo Allah na, monitor, na shiga uku, nonuwa na, please kar ka daina." A hankali yake karanto addu'a yana sucking bums nata kafin ya buɗe ƙafafuwanta a hankali, duk bata sani ba don bata ma duniyar nan gabaki ɗaya. Kama erection ɗin shi yayi ya danna da ƙarfin bala'i zai shiga don a mugunce buƙace yake. Ihu tai sosai, hakan ya sa ya wani irin zuƙo kan nipple ɗinta yana ɗan tattaunewa cike da rashin sanin me take cewa. Ta ce, "Papa, masifar daɗi nake ji da kuma zafi. Ban san bafi." A hankali ya saki bums ɗinta ya yi cupping face ɗinta, cikin wani irin muryar so da tsananin ƙauna ya ce, "Zainab ɗina." Rungume shi ta da sauri don bata so ya tashi daga kan jikinta ba. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Please kar ka tafi, ka ci gaba. Ka ji papa?" Kiss ya mata a kumatu ya ce, "Okay, kiss me and grab ɗuwaiwaina da kyau."
Ki dinga dukan su, kin ji? Da sauri ta cafke bakin shi ta shiga kissing ɗin shi da ita kanta bata san ta iya irin kiss ɗin ba. In her life ta yi grabbing strong black ɗuwawun shi da ke tsakankanin ƙafafuwanta. Da ta ga hannunta ta ɗage ta bashi pass a ɗuwawu. "Oh Lord of mercy, this girl is hot," ya faɗa a ruɗe. Cafke lips ɗinta ta yi da sauri back ta ƙara spanking mai buttocks. "Ah mami," ya faɗa yana ɗaura hannayen shi duka biyun kan bums ɗinta. Ya damƙo bums ɗinta da ƙarfi yana ƙara danna erection ɗin shi ciki for the second time. Zafin da ta ji yasa za ta saki bakin shi ta yi ihu. Ya riƙe lips ɗin nata gam ya shiga kissing ɗinta kamar zai haɗiye bakin gabaki ɗaya. Yana murza bums ɗinta. Ya ƙara shigewa ya tura kan shi da ƙarfin tsiya. Fashewa da kuka sosai ta yi ta fara ture shi saboda zafin da take ji, gashi ba halin kuka. Wani irin tsabagen nishi yake saukewa nan dan daɗin da yake ji ya soma wuce misali. A haukace ya sake ramming inside. Wani irin ture shi ta yi da ƙarfinta ta saki kuka sosai za ta gudu. Fisgo ta ya danne ta da kyau ta yadda ko motsi ba za ta ƙara ba. Ya daddage ya shiga yana shifting kan shi ciki, ko tausayin yadda take kuka baya ji. Bai ma san tana yi ba sai da ya shige ta gabaki ɗaya. Fitsari kawai bai saka mata a ciki ba dan ji yake kamar zai mutu sabida daɗi. Gyara legs ɗinta ya yi ya shiga ramming ɗinta kamar ya samu Vanessa. Tuni duk wani shegen maganin sha'awan ya saki Zainab. Babu abin da take ji sai zafi. Ko motsi ba ta iya sabida yadda ya riƙe ta. "Ah Zee, zan mutu, za ki kashe ni. Wayyo ah majaga wali, ku zo ku taimaka min. HQ ɗin Zee bala'i ne." Ya kira ƙawayen shi mata da suka yi school tare a UK. Tashi daga kanta yayi a haukace ganin yana shirin exploding. Ya canza position ya juya ta ya fara dogging da ita. Ji Zainab ta yi kamar ta suma tun tana kuka tana roƙo da kyakkyawa. Ya bar ta har ta yi shiru tana jin shi ya juya ta da nan ya juya ta ta can, sai kuma ya wani ƙanƙame ta kamar zai karya ta. Yana jijjiga ta sosai ya sakin mata wani uban explosion. Ya kwanta ya rungume ta sosai yana jin yadda hawaye ke gangarawa jikin shi. Kiran asuba da ya ji ya sa ya kwantar da ita ya tashi ya yi bayi. Wanka ya haɗa ruwan zafi ya fito. Kunna wutan ɗakin yayi ya ga yadda idanuwanta suka kumbura. Murmushi ya ƙaraso ya yaye bargon, ɗaukar ta yayi yana kallon gadon ganin no need to change the bedsheet don babu blood stain. Dama tun a school ya yi not all virgin jini ke fitowa a first night. Sata a ruwan hakan ya sa ta buɗe ido ya sakin mai ta sakan mai kuka sosai. Rungume ta yayi cike da so ya ce, "I'm sorry baby na, please. It's not my fault. Wannan weapon ɗin nan ne na in between my legs ya miki haka, but not to worry, yau da night zaki bata hukunci ko?" Kin kallon shi ta yi sabida kunyar shi da take ji. Da taimakon shi ta yi wankan tsarki ya fito da ita. Sai da ya shirya ta ya bata tea mai kauri da paracetamol sannan ya sa jallabiya ya fita mosque. Wuraren 8 ya shigo gidan bayan ya gama waya da Adil. Ya tambaye shi jikin Hamida, nan yake gaya mashi za a sallame su da rana sannan suka yi sallama. Akan dadduma ya ganta tana bacci, bayi ya shiga ya haɗa wani ruwan zafin cikin baccin ya ɗaga ta yayi bayi da ita. A ruwan zafin da ta ji ta ya sa ta buɗe ido tana ƙoƙarin tashi. Da sauri ya riƙe ta ya ce, "Kin san dai yanzun nan za a cika gidan ko ƴan uwa, ki tsaya, let me help you, okay baby?" Saukar da kanta a ƙasa ta yi. Tana ji tana gani yana gasa ta yana dumulmula ta, ya tsotsi nan ya tsotsi can, sai kuka take bai daina sallama bai daina ba. Sallaman da suka ji na mutane ya sa ya ciro ta daga ruwan da sauri ya naɗo ta ya fito yana dariya. Wani dogon riga ya ciro mata ya saka mata sannan ya ɗauko hijabi ya sa mata don gashinta is wet. Ya tsuguna a gabanta ya kama hannunta yana kallon face ɗinta. A hankali ya ce, "I love you Zainab. Anjima da daddare na dawo zan lallashe ki da kyau, kin ji? Yanzu baƙin nan sun min fuck up sai wai Wa ma ya kawo culture ɗin zuwa gidan amarya washe garin ranar da aka kawo ta ne? Eh, wallahi duk sallaman assalamu alaikum, ko dai angon bai fita har yanzu ba ne? Ya ji maganganun mata, kiss ya mata a kumatu da sauri ya ce, "Bye bye baby, be safe, okay?" Falo ya yi, kicin ya shiga, ya bi ta ɗayan door ɗin ya fice kamar mara gaskiya, yana takaicin zuwan mutanen nan. Zainab ranar ta ga abun kunya, babu wanda zai ganta ba zai gane an yi abu ba. Ƙawayenta sai dariya suke mata, don dama ita ma har da ita ake zuwa gidan ƙawayensu da suka yi aure. Washe garin ranar da ango ya shiga a ga ko tafiya ya canza, sai gashi ita ma Allah ya kama ta. Daren ranar da aka kai ta sai da Abid ta kunya kamar za ta binne kanta a ƙasa ta huta. Ganin iskancin ƙawayen nata yayi yawa ya sa Anti Lami ta kaɗa su, ita ma sai murmushi take ganin yadda Zainab mai shegen tsiwa da masifa da faɗa duk ta bi ta natsu, yarinya ta ji maza. Bayan wata 4 sosai cikin Hamida ya fito ya yi girma, don yanzu yana neman kusan wata 4, kusan wata 6. Ta ƙara kyau, ta ƙara ƙiba, ba ƙaramin kula da ita Adil yake ba, ko abu za ta ɗauka sai dai ya zaunar da ita ya tafi ya ɗauko mata. Soyayya suke ci ba na wasa ba, don cikin ya sa mata ita ma jaraba. Hakan ya ma Adil mugun daɗi don yana having ɗinta yadda ya kamata. Ta san Adil, ta san halin shi, duk wani abu da zai ɓata mai rai kiyayewa take. An ce tsakanin haƙori da harshe ana samun matsala, balle su ma, sai dai ko sun sami matsalar nan da nan suke solving ɗinta kuma su manta kamar ba a yi ba. Don Adil bai da riƙo, ita ma haka, hakan yasa ba su da matsala. Shi dai rayuwa baya son ya ji za ta fita, ya fi so ko da yaushe tana killace a ɗakin shi a gidan shi. Duk idan zai fita sau 100 ya dawo zai ganta ta nemi wannan murmushi mai sanyaya mai rai. Abid ma da Zainab ɗin shi da yanzu take ɗauke da ɗan ƙaramin cikinta, soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakanin su, tuni ya manta da zancen Hamida don ya san Allah ya masanya mai ni Zainab is everything to him. Har fi ma yarinyar tana da hankali, ga iya tattalin miji, ga ta da juriya, ba ta taɓa nuna gajiya duk idan zai zo mata. Gidan wani irin shiri suke, sun haɗe kansu cike da so da ƙauna, baka jin kansu yayin da sai albarka kamfanin su yake yi, sai buɗe wasu side sana'a suke sosai, kuma alhamdulillahi ana samun riba ba na wasa ba. Wani shegen ciwon baya ne ya tada Hamida daga baccin da take misalin 2 na dare. Motsin da ta yi za ta tashi ya tada Adil. Da sauri ya kunna bedside lamp ya ce, "Kin shanye ruwan da na ajiye miki ne? Ko wani zan ƙaro maki ne dew drop?" Yayi maganan yana goge idanun shi don ya san tana shan ruwan dare sosai. Ganin yadda take cije baki yasa ya ce, "Subhanallah, dew drop menene? Bayana naƙuda ce, haihuwa ne? My boy or girl is coming today. Alhamdulillah." Ya wani jumping daga gado, jallabiya ya nema ya zura, ya ɗauko wani doguwar riga ya saka mata, ya ɗauka ki ɗaukar ta yayi sai mota. Ya dawo a gurguje ya ɗau jakar bebinta sai mota suka tafi asibiti ba tare da ya tada su Abid ba, don ya san suna bacci. Ita ma Zainab ba lafiya ta cika ba, ga laulayi ya sa ta a gaba. Tana zuwa asibiti aka ce contraction ne, aka kai ta labor room. Ya fara sintiri bakin ƙofa ya nemi mata addu'a. Bata wani daɗe a naƙuda ba Allah ya kawo mata haihuwa mai sauƙi mai sauƙi, just 2 hours ta yi ta saltalo twins ɗinta mataye guda biyu masu kama da ubansu. Shirya yaran aka yi ana gyara maman, aka fitar da yaran su gaisa da baban nasu. Ganin 'yan biyu mata ya sa Adil ya fara kuka kuka, he could not hold back his tears da ya ga yaran cikin shi. Children are blessing, children are gift from Allah. Alhamdulillah, Allah ka ƙara yi min, Allah ƙara ƙara, alhamdulillah ya Allah. Ya ƙara rungume su a jikin shi. Rungume su sosai a jikinsa yana ƙara yi masu addu'a yana, "Allah ka raya min su." Yana musu kiss a goshi. Ya ɗago kai ya kalli nurse ɗin ya ce, "How is my wife?" Murmushi nurse ɗin ta yi ta ce, "She is fine, you will see her soon." Godiya ya dinga yi ma Allah. Suka karɓi yaran suka yi ciki da su. Abid Ya fara kira ya faɗa wa su Abid, ya fara kira ya faɗa mawa Zainab har da tsalle kafin ya kira su Mami, sannan ya kira Anti Lami, ita kuma ta faɗa masu mama. Murna asuban fari asibiti ya taru. Faɗa murna asuban fari asibiti ya taru da ƴan uwa. Adil ya kasa daina kallon Hamida da yake so ya rungume, amma mutane sun cika ɗakin. Wuraren ɗaya aka sallame su aka gida. Bayan sati aka suna, yara suka ci sunan Hassana da Usaina, ana kiransu da Amana da Amuna. Daga nan an yi daga kafin Adil ya yarda ta tafi daga sosai aka yi da Adil da yarda kafin ya bari ta tafi gida wanka. Shi ma sai da Baffa ya shiga zancen nan ne ya haƙura, ba don ya so ba. Aka shirya mata ta gida. Bayan wasu 'yan watanni Faruk ya aure, shi ma matar shi kyakkyawa Zainab, ita ma ta haihu, ta haifi ɗa, ɗanta namiji mai kama da Abid sak. Ana ta murna, haka rayuwar ta kasance cikin farin ciki da godiya Allah. Alhamdulillahi, a nan na kawo ƙarshen littafin nan mai suna In Ba Ni. Kuskuren da na yi a ciki, Allah ya yafe mani. Ya Allah ya gafarta ma iyayenmu da 'yan uwanmu musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Ya Allah, duk wani musulmi da yake buƙatan wani abu, ya Allah ka biya masu buƙatunsu na alkhairi. Ya Allah, dukkan musulman da suka yi aure ba su samu ciki ba, ya Allah ka ba su. Ya Allah ka azurta su da haihuwa, ‘ya'ya adorable ones, cute cute kamar cutest ɗina mai albarka, mahaddatan Alƙur'ani, children that will raise the flag of Islam. Ya Allah, duk wasu musulman da ba su da lafiya, ya Allah ka ba su lafiya, ka sa kafara ne. Mu masu lafiyan kuma, Allah ka ƙara mana lafiya, ka ba mu ikon yi maka biyayya, ka kare zukatanmu daga aikata alfasha. Ya Allah ka kashe mu muna musulmai, ka ba mu ikon cikawa da kalmar la ilaha illallah, kalmar shahada kenan. Allah ka shiryar da mu baki ɗaya, da mu da zuri'anmu da dukkan musulman duniya. To, alhamdulillah, ni Maman Hanifa nike ƙara yi maku ban kwana. Sai mun haɗu a cikin wani littafin insha Allahu. Bisalam.